Eh to fa, wannan shi ne ake cewa an yanka ta tashi. Ina kuke mata masu bibiyan mu a wannan shafi? To ku marmatso kusa, wannan bidiyon naku ne, ku zo mu yi wata gulma. Duk wani namiji da yake kusa to ya tattara komatsansa ya fece, wannan bidiyon ba nashi ba ne. Wannan bidiyon na mata ne. Idan kuma wani ya zo ya laɓe yana mana gulma, to za mu fito da shi mu yi mashi bulali har ma mu sa shi tsallen kwaɗo. Da haka mata ku fito maza maza, wannan bidiyon naku ne. Ku zo ku ji wata gulma yadda ta kaya. Ashe abin da yake faruwa kenan? To lallai ku zo ku ji. Don haka ku fara yi mana sharing, ku yi mana liking, sai ku gyara zama ku zo ku ji. Maza ina kallon ku fa, maza ku fece. Na ce wannan bidiyon ba naku ba ne, na mata ne. Da mata yau muke so mu ɗan yi gulman mu a cikin sirri. Ba ma so ku ji. To, saura kuma in ga ka tsaya.
Amma sai na ga da ban yi niyyar sa baki ba, amma sai na ga ya kyautu da yi magana. Maryam, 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 na kira ki so ki nitsu fa, rayuwa ba haka take ba. Wallahi rayuwa ba haka take ba. Wallahi duk wani wanda yake so ya yi nasara a rayuwa, duk wanda kika ga ya yi nasara, ya samu ɗaukaka, ya samu ci gaba, wanda za ki ga ci gaban ta daɗe ta dindindin, to nasararsa haƙuri ne. Mutane sun ɗauka da dama sai ka yi hayaniya, sai ka yi daki inda ka, sai ka fito ka yi ƙorafi shine faɗa da mutum. Kin ga shirun nan, alherin da yake cikin shiru ba zai taɓa ƙirguwa ba. Ba shi da ma in gaya miki, ba zan iya miki misalin alherin da ke cikin shiru ba. Ai babu gagararre sai bararre. Da kin koma kin yi ɗib da bakinki kin yi shiru. Wanda aka ce wa Allah kiyaye ya karkare, balle wanda aka yi shiru. Duk duniya ta gani kina son mijin nan naki kuma kina son zama auren, amma ya fi ƙarfinki. Me ya kawo haka? Rashin haƙuri. Ina fa ƙara faɗa, babu matar da bata da kishi, babu ita. Kowace mace tana da kishi, amma baki san yadda zaki ki cimma burinki ba. Kin yi gaggawa. Abin da zai afku ya riga ya afku, Allah ya kiyaye gaba. Wasihata ta nan gaba nake miki. Yanzu kin fito, kar wata ta ɗaura ki ta ce minista na son ki. Wannan shi ma wani poison ne ake barbaɗa miki wanda baki sani ba. Minista ya baki mota, ya baki mene, ke mace ce za a iya miki kyautan komai ma, amma kar ki yarda da duk abin da aka baki ki fito duniya ki faɗa. Kada ki yarda dan yau kin rabu da wannan bawan Allah ki ce za ki kafe live a kan shi ki magana. La baki da lokacinsa, ba shi ya kawo ki ba. Ki fuskanci rayuwa. Duk abin da ya fi ƙarfin ki wallahi bai fi ƙarfin Allah ba. Fuskanci rayuwa ki ga me Allah zai miki. Ko me za a gaya miki akan bawan Allah nan ki manta, ki fuskanci rayuwa. Ka zama mai haƙuri a duniya. Idan ka zama mai haƙuri, ga mu da san mu ga Allah ya wanzar da komai yanzu yanzu. Allah ba haka yake lamarinsa ba, duk yacce yake so haka zai yi. Me yasa idan mutum ya miki abu yanzu yanzu kike so ki ga sakamako? Me yasa kike gaggawa? Ke baki san akwai namijin da in ya aure ki ya sake ki ba mai ƙara auren ki ba? Ba fa dan baki da kyau kuma ba dan bakin jini ba. A'a, shi mijin da shi za a ringa auna ki da shi. Kar ki kuskura a shawarce fa. Jama'a, ku yi min tagging Maryam, ku yi min kuma share. A shawarce ki kama mutuncin kanki. Kada ki kuskura a ce kin haɗu da wani mai kuɗi ai ga ki, a'a, ki fito ki yi rayuwarki daidai ke. Kar ki ambaci sunan shi, baya ma cikin rayuwarki, kin ajiye shi a gefe. Ki ga matar da ya saka maza mata an yi an yi a shiga jikinta ta fito ta yi taɓa ma tana maganganu, amma da yake tana da masu bata shawara ta yi lip da bakinta, ba gashi tana rayuwarta ba, ta fito kuma ta yi abin da ranta yake so. Ina fa baki shawara, kar ki kuskura ki kafa live akan shi, wallahi bai kai ba, bai isa ba. In kin ga dama rayuwarki ne, akwai abin da yake sa ki nishaɗi ki yi shi. Amma batun a ce ai wane ma ce yana son ki, ga kikin wanku dan shi kike yi, ba kya fata ki samu wanda ya fi shi? Ba kya fata ki samu nutsuwa? Duka rashin haƙuri shi ya kawo ki wannan matsayi. Me yasa dan ta miki abu ko ta miki abu na dan ki zabura sai kika biye? Kuma magana na ƙarshe shine, wallahi wallahi ba haka ake rama zagi a wurin miji ba. Da ya ce wannan wawuyar Sai ki ce ba dai ni ba, 'yan bakin kule kenan, kin cika kin batse. Amma ki daina cewa ba dai ni ba sai dai kai. Miji ba a yi masa haka. Ko mijin buzuzu ne, idan an zo da sunan aure, komai yana da iyaka kuma komai yana da matsayinsa. Don Allah mu gyara, don Allah mu hankalta, mu gane me muke yi a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Ko a shigar miki faɗa ko kar a shigar miki faɗa, ke dai ki roki Allah ya yi miki. Idan an zalunce ki, Allah ya bi miki hakkinki. Aure ba abun wasa bane, amma ku yadda kuka ɗauke shi, dole za a samu wannan matsala. Amma ki bar wa Allah komai, ki yi rayuwarki daidai da ke. Maganan wata ta zo ta ce wane ma yana son ki, ga ki kin fita kin yi me, ai ta zaburar da ke, ana gigita ki, kullum kina neman rigan da zaki sa ki yi hoto, ki yi bidiyo don ki nuna wa duniya kin samu canji. Canji daga cikin zuciyarki take. Riga ba shine canjin mutum ba. Ki tattala kuɗinki, ke ma ki zama mace, ki tsaya da ƙafafuwanki, ki yi sana'a, ki yi business. Riga ba shi yake nunawa ka wanzu, ka ci, ka bugu ba. Ki tsaya da ƙafafuwanki kuma ki ja bakinki, ki ɓame, ki shiru. Ba su kai ki yi magana a kansu ba, wallahi sun yi ruwa tsararo. Allah ya sa za ki ji magana ta. Na gode. Barka da warhaka tare da fatan alkhairi. Ya 'yan uwa, ga wata fa'ida da zan bayar, wanda duk da fa'idan wasu sun santa, wasu kuma gaskiya ba su santa ba. Sai na ga yana da kyau mu ƙara matashiya domin wanda ba su da sani akan wannan su ƙara sani, su mai da kaimi da hankali dangane da yara. Dan Allah ku yi mana reposting, ku yi mana sharing don 'yan uwa mata su gani su fa'idantu. Kwanakin baya akwai wata mata da aka nuna 'ya'yanta kan social media wanda malamin makaranta ya lalata su uku. Muna jimami kuma muna Allah wadai da irin waɗannan abubuwan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ƙwarai da gaske mun yi alhini, wanda zaka gani abin da taɓa rai, yara ɗaɗɗaya har guda uku wanda wani malamin makaranta ya lalata su. Waɗanda suke irin wannan mummunar ɗabi'a, Allah Ubangiji ka shirya mana su, Allah kuma ka tsare mu da mugun ji da mugun gani, ka tsare duk wani ɗa da ya tafi neman ilimi, ka tsare mana su duk a inda suke, koma wani iri ne. Allah ka ba su kariya, ka kare su daga sharrin shaiɗan da kuma sharrin shaiɗanun mutane. Allah ka ba su kariya. Ga fa'idar shine, idan 'ya'yanki suka tafi makaranta, ya ke 'yar uwa, idan sun dawo ki tabbatar da kin ɗuma ruwan ɗumi kin musu tsarki, wato kin kama musu ruwa kuma ki nutsu wurin musu tsarkin, ba wai fa a ringa watsa ruwa faffaf a ce tashi yaro ya tafi ba. Ki nitsa wurin kama musu ruwa, ki kama musu ruwa da kyau. Da farko dai za ki ɗan fahimci wani abu idan akwai matsala tun da wuri domin a magance matsala. Idan da wannan matsala a wurin tsarkin za ki fahimci wani abu, kuma kin ga daga nan ma shi yaron kin ƙara masa lafiya, saboda ya tafi inda public ne na yara. Akwai wasu lokutan akwai ɗaukan cututtuka. Wani yaron ma idan ya yi fitsari haka zai mai da wandon shi ba tare da samun wadataccen tsarki ba. Kin ga daga nan ma kina ba su protection na cututtuka, saboda duk lokacin da suka dawo wasu kan ɗan sa ɗan gishiri kaɗan, to saɓanin wata bata iya sa gishirin ba, za ta maka ne kawai ta banka shi ya yawa. Shi yasa ma ba ma son ambaton gishirin, muke cewa a yi musu da ruwan ɗumi mai wanda ya dace. Kafin ki watsa ruwan, ki tabbatar a hannunki kin sa ba kuna ba komai. Idan aka ce maka ruwan ɗumi, ana nufin wanda bai tafasa ba. So a yi ma yara tsarki a madadin da ka zo ka duba yaro ya riga ya cutu. Wasu ma za a ce kafin su hankara baya ya haɗe da gaba. Kaga wannan akwai sakaci na uwa da rashin duba 'ya'yanta yadda ya kamata. Ba ma yara mata ba fa, har yara maza idan sun dawo su ma a yi musu wannan tsarkin, a kama musu ruwa da kyau, a wanke su, a ɗaure su har in ta inda ya dace. Uwa ta natsu, ba watsa ruwa fa ba za ki iya fahimtar komai ba idan abu ya samu ɗanki, duk da ba kowaye ba ne na banza, kuma ba za ka ce dukkan mutane na gari ne gaba ɗaya ba. Amma dai gaskiya abubuwan da ba da tsoro, an sa mu cikin firgici da faɗuwar gaba da tashin hankali. Akwai abubuwa da muke so da dama mu sa yaranmu dangane da neman ilimi, amma yanzu kamar barazana ne da ƙalubale a gabanmu, ba ma iya fuskantar abin. Haka muke haƙuri da ɗan abin da suka samu, muke addu'a Allah ya sa musu albarka a cikin ilimin. Lalle lalle iyaye muna buƙatan wannan abin tattare da 'ya'yanmu.
Kulawa da kyau da kyau, musamman irin yanayin da muke ciki na wannan zamani. Muna ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas mu kula da yaranmu sosai. Wannan fa'ida biyu ne. Na farko ɗin dai na ƙara faɗa, zan maimaita, kamar kin ba ma 'ya'yanki protection daga wasu ƙwayoyin cututtuka, shi kama ruwan ɗumin. Na biyu kuma kina ƙoƙari da observing abubuwan da kar ya sami 'ya'yanki. Daga haka kama ruwan, idan kina kamawa, idan akwai matsalan da ya fara samun yaran za ki gane, saboda wani wurin za ki ga ya buɗe, ba haka ma ya kamata ki gan shi ba, in ma gaba ne ko baya. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Don Allah a yi mini sharing, a yi mini reposting. Allah ya ba ma yaran mu kariya duk inda suka je. Allah ka ba su kariya duk inda suke komowa da inda suke mu'amalar su. Allah ka ba su kariya, ka tsare su da mummunan abubuwan da ba su dace ba. Na gode ƙwarai. Mu kula, mu kula, mu ci gaba da addu'a kuma da mai da hankali a kai. Ki fahimci ina 'ya'yanki, ki samu lokaci, yara ƙanana.
A to wannan kenan, ko a iya nan mun dai fahimci abin da wannan saƙo yake ɗauke da shi wanda yake mai matuƙar muhimmanci. To Allah ya saka da alkhairi, kuma ya kamata 'yan uwa mata ku ɗauki wannan nasiha hannu bibbiyu kuma ku yi amfani da ita, saboda a halin yanzu da ake ciki akwai sakaci da yake yin yawa ga wasu matan na rashin kulawa da abubuwan da ya kamata a ce su mai da hankali sun kula a dangane da yaransu. Sau da yawa ba sa mai da hankali su kula da wasu abubuwan, sai in abun ya fara tsanani, ya fara ƙamari, ya kai inda ba a so, sannan sai a ankare, sai kuma a yi ta ƙoƙarin ya za a yi a shawo kan wancan matsala, ya za a magance wancan abu, bayan kuma abun ya kai ga inda ba a so. Don haka shi yasa a kullum muke ƙara kira da kuma jan hankalin iyaye, musamman iyayenmu mata, da su kula a kan yaransu, duba da yadda al'amura komai ya riga ya cakuɗe. Wannan ƙarshen duniya kenan. Allah kai mana maganin fitina, ka kawo mana ƙarshen duk abin da ba shi da daɗi. Alfarma. Idan kuma muka koma ɓangaren labaran Nijar, za mu ga cewa a jihar Zinder, 'yan sanda sun kama mutane guda biyar tare da wato ƙwace miyagun ƙwayoyi a garin Tanut. Hukumar 'yan sanda ta gudanar da watan hukumar 'yan sanda ta gundumar Tanut da ke jihar Zinder ta sanar da kama mutane biyar a wasu samame guda biyu da ta gudanar a ranakun 16 ga watan da kuma 18 ga watan Yuni shekara ta 2026. A yayin samamen, jami'an tsaro sun ƙwace kwalaye 34 na tabar wiwi, ƙwayoyi guda 13,500 na tramol da sauran miyagun ƙwayoyi, jarkoki guda 20, wato 120 na man fetur, babur guda da kuma mota ƙirar wato Land Cruiser. Sannan hukumomin wato na yankin sun yabawa nasarar da jami'an tsaro suka samu, tare da yin kira ga al'umma da su ƙara ba da haɗin kai wajen yaƙi da laifuka da safarar miyagun ƙwayoyi. Har ila yau a cikin Nijar ɗin, a cikin wannan jarida mai suna Fitilar Nijar, sun ruwaito cewa ku kalla ku ga yadda jami'an Nijar da na bincike wato da na Benin ke gudanar da taron haɗin gwiwa a Kwatano a wuni na biyu a ci gaba da ayyukan zaƙulo hanyoyin buɗe iyakar ƙasashen biyu kamar yadda aka yi alƙawari a yayin ziyarar da shugaban ƙasar Benin wato ya kai birnin Yamai, inda suka tattauna da Shugaban Nijar Janar Abdurrahman Tchiani a rana ta 2 ga watan nan na Yuni da muke ciki. Wannan kenan. Da wannan za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.